عليه صلاة الله ثم سلامه بها أقتني ما لا يشاب فيحبط. عليه صلاة الله ثم سلامه بها أسبق الأقطاب ضرا وأفرد. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تربي السامعين وتنشد.
Ka je ka san Annabi Muhammad, zuciyarka ai mata sitam daga fada Allah, ka rankwafa masa tun daga farkon rayuwarka har ka mutu. Kar ka daga kai a gabansa, ka dinga jinsa ina saraya ni a cikin ruhinka. To a nan ne ka je fadar Allah za ka ga a wanne mukamin za ka je. Ai ya faɗa mana ya ce yau muna shirul muttaqina ko ilar rahmanu wafda. To ai na yi bayanin baje kolin takawa. Innal ladzina yaghudduna aswatahum inda rasulillahi ce ulaika allazina imtahana Allahu qulubahum litaqwa. To ka je da annabi lahira, billahi allazi duk abin da aka zartar ranar kiyama ta waye. An ba dan shi ba da daga kabarin ka za a yi mata ransufa, in jahannama ce mutum ya tafi, in aljanna ce daga nan ma kai tafiya kai sai me kuma. To ya ce ba haka ya shirya ba, so ike yi sai an tashi awwaluna da akiruna a haɗu a guri ɗaya a fara tunanin wai shin yanzu me abin yi, me abin yi. Ce to gaskiyar magana tsayi wannan ba za ta yiwu ba. Ana matsayan sai a ga maciji ya taho ya zo yana kanannaɗe wani, ina kanannaɗe kai wani tsayuwan ma ta ishe ni balle kuma ka zo ka nannaɗe ni. Ce a ni abokin tafiyar ka ne, ana kanzuka ana maluka, ni kuɗinka ne da ka ƙi bawa bayin Allah, tare za mu zauna haka. A taru a tato yau mai jima ukum liyomil jam'i, Allah ne faɗe ta ko sai zalika yau mutagabun, ranar kamun ga kenan. Mutum ya je iga agun Allah zero ne da shi, saboda an buɗe kaya babu sirrul hamda a ciki, ba a san annabi ba, ba a ji ɗanɗanansa ba a ciki. In ba shi ina ruwan Allah. Wallahi wannan karatun har abadal abidina ba zai canja ba. Gun Allah ba annabi, ai ba kama yi komai ba ne ma, ba kai komai ba. Malam, zuciyarsa in ta harba abu yanzu Allah zai abun, amma fa saboda kare matsayinsa ya ce to kaga fa akwai waɗansu suna nan, istaghfir lahum, ka ce in gafarta musu, aw la tastaghfir lahum, ko kar ka ce ma in gafarta musu din, in tastaghfir lahum 70 marratan. Allah ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa, da kanka ya rasulullah ka ce in gafar, wai an wuce gona da iri. To ina gonan ma take? Ai yanzu neman ta ake yi ai. Eh, ai dan ba ku san gonar tasa ba ne. Yanzu irin da mai gonar ike shukawa kai ka iya su? Eh, da izo ina cewa laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayyi'unaka tahta shajarati. Ba sallah ba, ba azumi ba, ba jihadi ba, ba wani abu ba. Allah ya ce da na ga sun jera layin nan, kai ko kana zaune a ƙarƙashin bishiyar nan ta farar ƙayan nan, suna miƙa hannunsu suna cewa mun baka rayuwarmu da mutuwanmu gaba ɗaya. Allah ya ce to ban rage musu ɗigon yadda ba, duk na ba su, saboda na ga haka sun yadda sun miƙa ma wuya. Allah ce gaya musu na yadda da su. To can ana jimawa kuma sai aka zo sai ya kuma cewa to tunda kaga an ce Qurayshawa sun kashe Usmanu, ku zo ku sake bai'an nan da kuka yi ta ɗazu. Sai aka kuma kafa layi. Sa'adu dan Mu'az ya ce dama mu a haka muke ya Rasulullah, amma a kuma yin layi.
Aka kuma yin wani layin mala, ana masa bai'an nan, ana cewa ko da rayuwa ko da mutuwa muna binka. Haba, Ubangiji da ya ga haka ya ce, to jawabin yanzu mu ma za mu sake wani jawabin ba irin na ɗazuwa. Ce innal lazina yubayi'unaka, wa'anda suke maka bai'an nan suke gaisawa da kai, sai ce inna ma yubayi'una Allah. Allahu akbar. Ce inna ma yubayi'una Allah. Billahi allazi, duk mutumin da yake da ilimi ya san ina duniyar ilimi take, in ya zo nan gun sai ya haukace, bai san me ake nufi ba, bai san da wane yaran ake magana ba. Innal ladzina yubayi'unaka, sai ce inna ma yubayi'una Allah. Shi kuma ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne, bal huwa abdullahi wa rasuluhu. Amma Rabbul Izzati ya ce da suke gaisawa nan da kai, na rantsi da girma na da buwayata da ni suke gaisawa. Wannan hannun hannuna ne da ake gaisawa da shi, amma kuma bawan Allah ne. Wane kai da gane Annabi Muhammad? Haba malam, wanda ake tafiya da su 100% ba za su gane komai ba wallahi. Shi ƙarshen maganarsa sai dai ka ce na yadda, na sallama maka, na yadda shugaba, mun yadda, mun yadda abin da Allah ya baka, mun yadda da shi. Sa Ubangiji kullum aikin da yake kenan, ya daga annabi, ya daga ambatansa. Aikinsa ne wannan, ba aikin kowa ba ne. In mutum yana so Ubangiji ya tarwatsa shi, to ya zo ya taka masa wannan jallayin ya gani wallahi. Saboda haka ba abin da za mu ce sai dai mu ce mun gode Allah, gode Allah, kuma mu bi al'amura a sannu, mu bi al'amura a sannu sannu. Lokaci ba shi da nisa, ba shi da yawa. Ka tsaya ɗan wannan ɗan taƙin da za muke cikinsa, ka tsaya ka amfane shi, ka tsaya ka amfane shi. Yawwa, saboda akwai doguwar tafiya a baya ko a gaba. Ta ce za a shiga barzahu. Idan ka shiga barzahu za ka tarar a can ba abin da ake yi sai Annabi Muhammadu, ba wata motsi wallahi. Banda za a gaya ma ma za ta ƙulu fi hazar rajul. Mutane kowa ya san wannan karatun. Me za ka faɗa mana akan wannan? Mutum ya buɗe idonsa ya ga kamilu zata a gabansa. Hadisi ne ya faɗa, ma za ta ƙulu fi hazar rajul, wannan ya ishe mu hujja. Me za ka gaya mana a kansa? Malam, mutum ya shiru. Shugaba ya ce fa'ammal muminu, idan mutum mumini ne, kaji inda imani yake, ya ce haza Muhammadun Rasulullah, ce ja'ana bil bayyinati wal huda fa ajabna wa amanna wattaba'na. Allah ya sa mu gane sha'anin annabi. Allah ka sa mu gane lamarin annabi. Allah ka sa kar mu samu kamun ga akan lamarin annabi. Ka sa mu so shi, mu bi shi, mu yadda da shi har ranar mutuwanmu. Allah ƙara mana sansa, ƙara mana imani da shi. To haka za a gaya ma a ce ci haza Muhammadun Rasulullah, wannan shugaba ne, ja'ana bil bayyinati wal huda fa ajabna wa amanna wa taba'na. Mala'iku sai aka za su ce da kai nam salihan, ran kai daɗe, mun gode, kuma ka kwana lafiya, ka kwana lafiya. To malam, mutumin da isan za a yi haka, yanzu in za ka shiga rijiya ba zurfi ne da ita ba, to sai ka dinga dabaru yadda ba za ka afka ka fasa kanka ba. To ballantana wannan tafiyar, billahi allazi la ilaha illa huwa, kowa ya san ya daura damara, kowa ya daura damara. Baya ba da dama guda biyu.
Ta dama, kamar da suka ce, chance rings at once. Ta dama in ta harba maka, to wannan agun Allah take. Rabbir ju'uni ta ishi mutum. Allah, na ga abin da fa na hango yanzu a gaba fa, ka taimaka min ka mai da ni duniya, la'alle a amalu salihan fi ma taraktu. Ina son koma in gyara, na gano matsaloli, dan taimaka min ka mai da ni duniya ko dan kwana uku in ƙara idan in kama abin da ya kamata. Shi kalla, ba za ka koma ba. Mutum kuma nadama sai ta afku, sai nadama ta afku. Ba kuma inda za a yi bari ya ƙi kwasuwa sai akan annabi. Wallahi ba za a kwashe ba. Da aka mu girmama shi, mu so shi, mu ladabi a gabansa. Ko zancensa za mu yi, mu san me za mu faɗa. Ko al'amuransa za mu yi, mu san mu kanmu masu cewa muna son sa, wai me ya muke yin abin, yadda ake yin haka ake dama a gabansa. Baka je fadar sarki ka gani mana, ko fadar sarki ka je ka gani doka ta Allah. Nan na ba da misali, Sa'idu ibn al-Mu'alla da ya tada sallan nan, fiyayyen talikai kira shi sau uku bai ansa ba. Ina sallah da izo, na kira ka sau uku baka ansa ba, me faru? Ki sallah nake ya Rasulallah. Baka ji ya ce istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum ba? Ka ji kana sallah gani ni ina kiranka. Ai a wajen sallah kake yanzu, ba a ciki kake ba. Daga nan suka gano in ya kazo ya aike ka, yace tafi Kurna ka je ka siyo kayan sallah raka'a biyu ta azahar, tafi Kurna ka je ka yo siyayya ka dawo. Ka tafi Kurna ka je duk abin da za ka yi ka gama ka dawo ka ƙarasa raka'a biyun, ba wai huɗu za ka sake ba. Dan in ka tafi har yanzu a sallah kake. Yanzu wa yake da wannan? Haka mu so annabi, girmama shi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, malam, mutane sai sun yi kuka, sun yi kuka. Tun da ka je na asa an yab a saka rabbuka maqaman mahmuda. Wai an san al-maqamul mahmud? Malam, din ƙarfin wannan zance na Allah fa, malamai har yanzu ba su ce kauli ɗaya tak ga abin da ake nufi da al-maqamul mahmud. Babu. Wasu ka ce ai al-maqamul mahmud shine a gama yawon nan gaba ɗaya tun daga kan annabi Adamu a taho gabansa, me kuke nema? Taimako, ka taimake mu. Shine ma'ana a shafa'a. Malam, da waɗansu ba sa ganewa, taimakonmu za ka yi. Ya ce ana laha, ana laha, ana laha. Ke yau ba wanda ya san ba ni ba. Baka san sirrin maliki yau dini ba? Eh, shi sa aka ce ita fatiha nan wala qadata naka sab'an minal masani, mutane za su gama anarta. Shine sarkin wannan ranar. Ya ce zan dinga ceto, ina ceto, ina cawa ne fita ya shiga kwarin wutar jahannaman, ce kai tashi ka fita waje, kai ma tashi ka fita, kai ma tashi ka fita. Shi kansa Maluku ya ce ka to yau ina wai fushin da aka ce Allah ya yi ne, yau ba fushin, ai na ga ana ta cewa duk kowa ya fita. Manzo Allah ya ce idan na soma wannan hukuncin, na soma fitar da mutane, sai an zo bisa kakin min ahalin nari da kwantena kwantena ta yan wutar jahannama, za a je a juye su. In kira mala'ikun ce ina za ku kai su? Su ce wuta za mu kai su. An gama musu, kowa an gama masa kirinin annan dan wuta ne. Sai ce ku ce ni ne na ce a mai da su aljanna. Wa yake baka san maliki yawmiddin ba? Shugaba ba dama.
Allahu akbar. Allah ƙara masa tsira da aminci. Allah ƙara mana imani da shi, ƙara mana imani da shi. Allah ƙara mana sansa, Allah ka ƙara mana sansa. Ga dai Sa'ad ibn Rabi'i ya gaya wa sahabbai lokacin da aka yi masa miki, numfashinsa ina shirye-shiryen fita, ya kira su ya ce an yaye min hijabi, na ga abin da na gani akan annabi. Kar ku yadda wani abu ya taba shi. In kuka yadda wani abu ya taba shi, ku bi wata hanya, kar ku zo lahira fa, dan na ga yadda yake a can. Kar ku taba, kar ku yadda. Malam, annabi ba wasa ba ne. Matan nan an sahabbai da kansu suka gigice, wai bai wa Allah nan in mun koma ya za a yi mata ne? A ce ga ɗanta an kashe, ga mijinta an kashe shi, ga ɗan uwanta, duk kuma jigogi ne a tare da ita, duk sun mutu. Wannan baiwa Allah ya za mu yi mata in mun koma? Na tausayinta. Aka doso Madina malam, an tsantsaya ana jiran tohuwar sahabban annabi. Na tahowa sai ga sahabbai suna ne miki ta'aziyar mahaifinki. Ta ce kai ba kar ku yi min ta'aziyar komai, yaya fiyayyen talikai yake? To ai ban da shi ma har da ɗan uwanki. Ta ce ku bar wannan zance, ina shugabanmu? To ɗanki ma fa shi ma. Ta ce haf, ku daina wannan magana, me a wani halin annabi na yake? Aka ce huwa bi khairin, yana nan cikin lafiya, ina cikin lafiya. Ta ce wallahi hankali na ba zai kwanta ba in ba ku nuna min shi ba. Malam tun da ta aka ce to saurara ga shi nan zai ƙara so yanzu. Ina tahowa da ta hango shi ta tashi ta ce kullu musibatin ba daka jalalu ya Rasulallah. Ce duk masifa in ta wuce kanka to ba masifa ba ce. Kai dai kana nan lafiya ko? To wa alal kauni in radunil afa'u. Eh, duk a tashi duniyar mana ni in ka yadda da ni, me ya rage mun kuma? Allah ƙara mana sansa, ƙara mana imani da shi. Allah dukkan masoyansa Allah ka sa mana son su a cikin zuciyarmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
عليه صلاة الله ثم سلامه بها أقتني ما لا يشاب فيحبط. عليه صلاة الله ثم سلامه بها أسبق الأقطاب ضرا وأفرد. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تربي السامعين وتنشد.